بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور مهدثاتها فإن كل مهدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله za mu ɗora akan darasinmu na tafsirin Alkur'ani mai girma a cikin Suratul Haqqa. Satin da ya wuce mun kwana ƙarshen aya ta 37. Bayanai da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi kan wadda ya karɓi littafinsa da hannun hagunsa, Allah ya tsare mu. Zai yi ta ambaton nadama daban-daban a wannan farfajiya ta alkiyama. Dukkan waɗannan ababa da Allah subhanahu wa ta'ala yake mana bayani a kansu kan abin da zai faru a ranar alkiyama, duka zaburarwa ne ga mai imani da ya tashi ya yi aiki don kare kansa daga mummunan sakamako. Sannan ƙarfafa ce ga wadda ya tsayu akan gaskiya da kuma bin gaskiya, ya jure, ya dage, ya daure har al'amarin Allah ya cin mishi akan tafarki na ƙwarai. Wanda ya karɓi littafinsa da hannunsa na hagu, Allah ya tsare mu, zai koka game da sakamakon da aka bashi na littafinsa. Zai koka game da dama da Allah ya bashi a rayuwar duniya ta dukiya, amma kuma bai yi amfani da dukiyar ta yadda ya dace ba. Ma agana anni maliya, dukiyata bata amfane ni ba. Ribar dukiya, mafi tsadar ribar dukiya shine mutum ya gina abin da zai taras bayan ya mutu. Ka ci, ka sha, ka yi sutura, ka yi dukkan abin da Allah ya halatta maka daidai ne, amma ka yi ƙoƙari ka sa dukiyarka cikin abin da za ka taras bayan ka mutu. Idan mutum ya yi haka, to ya mori dukiya. Idan dukiya ta ƙare a jin daɗi da walwala na rayuwar duniya, to ma'abucin dukiya bai mori dukiyarsa. Allah ya ba da dama mutum ya gabatar da dukiyarsa kafin isansa gaban Allah, ya samar da wata sadakatu jariya kafin ya isa ga Allah subhanahu wa ta'ala, yana samun sakamako na wannan dukiyarsa da ya dasa akan aikin alkhairi. Bayan ya mutu zai ci gaba da samun sakamako Na wannan alkhairi da ya dasa da dukiyarsa. Amma ya ɗauki dukiyar ya tafi da ita, Allah ya ce a'a. Amma dai zai iya gabatar da dukkan ayyukan alkhairi. Yana daga cikin abin da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ambata. Inna mimma yalhaqul mu'mina min amalihi wa hasanatihi min ba'da mautihi. Annabi ya ce yana daga cikin abun da zai riski kowane mumini, kowane mumini daga cikin ayyukansa, ayyukan alkhairinsa, yana daga cikin abun da zai riske shi bayan ya mutu. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce masjidan bana, mutum ya gina masallaci, mutum ya gina masallaci. Daga lokacin da aka fara sallah a cikin wannan masallacin, ka kasa ka sayar. Ko ba sallah mutum ya yi a masallacin ba, ko zama ya yi ya huta a masallacin, za a baka lada. Awwaladan salihan taraka, ko mutum ya mutu ya bar ɗa salihi. Ribar haihuwa barin ɗa ɗan arziki, ribar haihuwa barin ɗa ɗa na ƙwarai, wanda zai tuna ka cikin dare ya tashi ya addu'a: Allah, abinda babana ya maka ba daidai ba, Allah ka yafe mishi, Allah ka mishi afuwa, Allah ka gafarta mishi, Allah ka haskaka kabarinsa, Allah ka kai haske kabarinsa. Zai tsaya ya yi maka addu'a, ka dace da haihuwa. Wanda zai tuna mahaifinsa da mahaifiyarsa, rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira. Allah ka tausaya wa mahaifina da mahaifiyata. Allah, laifuffukan da suka yi, Allah ka yafe musu, Allah ka yi musu afuwa, Allah ka yi musu rangwame, Allah ka haska kabarinsu. Wani yana cikin azaba, akan dakatar da azaban. Allah ya ce wa mala'iku, ɗansa ya roƙe mu mu yafe mishi, kuma mun yafe mishi. Au baitan libni sabil bana, Annabi ya ce ko kuma ya gina gida na saukan baki. Wani ne kwana ya kama shi, ko guzurinsa ya katse, ko ya iso gariwar haka babu inda zai sauka. Matukar bincike ya nuna ba gurɓatacce ba ne, mutumin kirki ne, to ya tanadi wajen da za a dinga saukan waɗannan baki. Annabi ya ce wannan masaukin baki zai amfani shi har bayan mutuwarsa. Au mushafan warrafa, ko kuma ya gadar da Alƙur'ani. Alƙur'ani ya saya ya ajiye a masallaci, Alƙur'ani ya ba wa 'yan haddan Alƙur'ani su karanta, Alƙur'ani ya saya ya bayar a makaranta, Alƙur'ani ya raba wa makaranta Alƙur'ani har bayan rayuwarsa. Wannan Alƙur'ani da ya gadar a bayansa, ladan karanta Alƙur'anin yana binsa. Au naharan ajara, Annabi ya ce ko kuma ya samar da ruwa wa mutane. Annabi ya ce mafi tsadar sadaka da mutum zai yi, mafi tsadar sadaka, Annabi ya ce shine taimakawa mutane da ruwan sha. Mafi tsadar sadaka, Annabi ya ce samar wa mutane da ruwan sha. To irin waɗannan ayyuka na alkhairi, wadda ya samu dukiya kuma ya dukufa wajen waɗannan ayyuka na alkhairi, to ya mori dukiya. Amma dukiyar da ta ƙare a gina gidaje da sayan motoci da fantamawa, ba a gina lahira ba, to dukiya ta mori mai ita. Halaka anni sultaniya, zai ce hujjojina, dalilaina, fawa da nake da shi duka ya tafi ya bar ni, bai amfane ni ba. Yana cikin waɗannan sambatu Allah zai ce khuzuhu fagulluhu thumma aljahima salluhu thumma fi silsilatin zar'uha 70 zira'an fasluquhu. Me yasa? Innahu kana la yu'minu billahi lazim. Allah zai ce ku kama shi, ku daure shi, ku jefa shi a wuta. Bai yi imani da Allah ba. Wala yahuddu ala ta'amil miskin, bai kwadaitar game da abincin miskinai ba. Falaisa lahu al-yawma hauna hamim, Sannan a nan Allah ya ce kuma bayi da wani masoyi da ya isa ya ƙwace shi ko ya cece shi ko ya taimake shi. Wala ta'amun illa min gislin. Allah ya ce kuma babu wani abinci da zai ci sai gislin. Mun yi bayani game da gislin. La ya'kuluhu illa al-khati'un. Allah ya ce ba masu cin sa sai masu sabon Allah da gangan, waɗanda suke ganganta saba ma Allah subhanahu wataala. Allah ya sa muna da rabo ranar alkiyama. Allah ya shigar da mu aljanna. Allah ya gafarta mana zunubanmu. Za mu tashi a farkon aya ta 38. Allah ya sa mu dace. To sai Allah ya ce:
بسم الله الرحمن الرحيم. فلا أقسم بما تبصرون وما لا تبصرون.
Allah madaukakin sarki ya ce fala uqsimu bima tubsirun. Wannan la za'ida ce allati tufidu tawkid. Ma'ana uqsimu bima tubsirun. Allah ya ce ina rantsuwa da abin da idon ku kan iya gani. Ayoyi ne na Allah, ni'imomi ne da Allah ya ni'imtar da ku su. Allah ya ce ina rantsuwa da abin da kuke gani wa ma la tubsirun, da abin da ba ku gani. Allah ce ina rantsuwa da abin da idonku kan iya gani na ayoyin Allah, ni'imomi da Allah ya muku. Allah ce ina rantsuwa da abin da ba kwa iya gani. Ka duba irin ni'imomi da Allah subhanahu wa ta'ala ya ma bayi. Alam tara anna Allah, alam tara anna Allah sakara lakum ma fis samawati wa ma fil ardi wa asbagha.
أن الله سخر لكم ما في السماوات وما في الأرض وأسبغ عليكم نعمه ظاهرة وباطنة. ومن الناس من يجادل في الله بغير علم ولا هدى ولا كتاب منير.
Allah madaukakin sarki ya ce alam tarau anna Allah sakhara lakum ma fis samawati wa ma fil ardi. Allah ya ce ba za ku yi dubi ba ku kalli tsarin da Allah ya ba ma duniya da rayuwarku, yadda Allah ya hore muku abin da ke cikin sammai da kasai, yadda kuke gudanar da al'amurra. Allah ya ce a cikin sauƙi. Idan ba horewa na Allah ba, mutum ya isa ya kama bujumi ya yanka? Horewa ne na Allah. Mutum ɗaya sai ya sa guda 500 a gaba da sandarsa guda ɗaya kuma ya kai su inda suke so. Idan ba horewa na Allah ba, mutum ya isa ya hau doki kuma ya tsala mishi bulala? Ya isa? Horewa ne na Allah. Shi yasa Allah ya ce ko abin hawa ka hau, ka yi jinjina da yabo da godiya ma Allah. Ƙarfi bai isa ya sa ka hau doki ba. Ƙarfi bai isa ya sa ka hau doki ba. Ka ce subhanallazi sakkara lana hadha wa ma kunna lahu muqrinin. Tsarki ya tabbata ga Allah da ya hore mana wannan abin hawan wadda ba mu da ikon sarrafa shi in ba don horewar Allah ba. Ko mota mutum ke tukawa, zaka ga ayoyi na Allah. Yana kallon gabansa, kuma yana kallon miron hannun dama, kuma yana kallon miron hannun hagu, kuma yana kallon miron da yake kallon baya, kuma yana kallon gaba. Banda Allah akwai wanda ya sai bashi wannan dama? A lokaci ɗaya kuma dukansu yana yi. Wa asbagha alaikum ni'amahu awsa'a wa atamma. Allah ya cika ni'imomi, ya baje muku ni'imominsa a kanku zahiratan wa batina, wadda suke fili da wadda suke ɓoye. Wadda suke fili ido kan iya gani. Abinci da Ubangiji ya azurta bayi da shi, abu kaza da Ubangiji ya bawa bayi, abu kaza da Ubangiji ya bawa bayi, ga nan ni'imomi birjik. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. To akwai kuma albatina, hankali da Allah ya ba mutum. Shi ba za ka iya ganin shi ba, amma ƙarfin hankalin wani ya fi ƙarfin hankalin wani. Abubuwa na baiwa da Ubangiji ya sarrafa. Ga ayoyin Allah manya-manya waɗanda bayi ba sa iya ganin su. Wa ma la tubsirun, mala'iku muna kallon su ne? Ba.
Ma kallon su, amma kowa akwai mala'ika da Allah ya hore mishi su dinga bashi kula, kula, kula. Lahu mu'aqibatun min bayni yadayhi.
معقبات من بين يديه ومن خلفه يحفظونه من أمر الله. إن الله لا يغير ما بقوم حتى يغيروا ما بأنفسهم. وإذا أراد الله بقوم سوءا فلا مرد له وما لهم من دونه من وال.
Lahu mu'aqibatun min bayni yadayhi wa min khalfihi. Akwai mala'iku da suke canjin duty, wannan yayi, wannan yayi, gaba da bayan dan adam. Yahfazunahu min amrillah, bi ma'ana yahfazunahu bi amrillah. Yanzu mutum inda zai gyangyaɗa a cikin masallacin nan ya kwanta ya fara bacci, a ƙyale shi, inda zai yi kwana 3 yana bacci, kiyashi ba za su hau kan shi ba. Amma in mutuwa yayi, yana ɗaukar lokaci kwari sai su fara binsa. Abinda za ka kaɗe kar ya shiga hancinka in kana bacci, an sa wadda zai kiyaye kar kwaron ya shiga maka hanci. Idan mutuwa kai, waɗannan mala'iku sun ja, sai ka ga jikin ya canza, tsutsa sun fara, abubuwa sun fara. Amma idan idon ka biyu ne, ko baccin shekara da ka yi ba za ka yi tsutsa ba, kwari ba za su hauka ba, da makamantan irin waɗannan. Allah ya ce na rantse da abin da kuke gani. Allah ya ce na rantse da abin da ba kwa gani. Ka dubi tsarin da Allah ya ba mu rayuwa. Akwai waɗansu abubuwa bihayin rayuwa wadda dole ka yarda wannan rayuwan akwai wadda yake gudanar da ita. Dole ka yarda akwai mai gudanar da ita. Kowane ɓangare ka kalla sai ka ga waɗansu abubuwa suna faruwa wadda a bisa abin da kuka sani a yau da gobe ba haka abin ya kamata ya dinga faruwa ba. Sai ka ga mutum mai kuɗi ne, ya yi kuɗi, yana da arziki, me yake sayarwa? Sai a ce maka takalma yake sayarwa. To ka gwada kai ma sayar da takalman ko da ka yi kuɗin. Ya nuna kenan ba takalman ne suka kawo kuɗin ba. Tunda ba shi kaɗai ba, akwai wadda tun kan a haifi wannan ɗin yake sai da takalman kuma bai yi kuɗi ba. To me secret behind shi ya yi kuɗi? Jama'a muna fahimta? Wannan yadi yake sayarwa ya yi kuɗi. Wannan na sai da yadin tun kafin wannan ya fara sai da yadin, amma da ƙyar yake cefanen gidansa. Akwai mai gudanar da abin ko babu? Ka duba cikin gari, za ka ga ga wani likita, babban likita ne, ya yi karatu, likitan ya kai ya kawo, sai ya buɗe clinic. Sai ka samu akwai wani clinic shi kuma na nas ne, ba ma likita ba ne, amma kuma jama'a yadda suke zuwa gun na nas ɗin ya fi yadda suke zuwa gun likita. Haka ne ko ba haka ba? Kuma Allah ya sa dace, duk jinyan da wannan nas ɗin ya yi kuma sai a dace. Wani ma za a je gun likitan a gagara gane kan jinyar, a dawo gun nas ɗin kuma a gane. Wa yake gudanar da haka? Inda wannan ilimin ne kawai, da na likitan shi zai yi ta ci. Akwai mai gudanarwa ko babu? To kowane ɓangare ka ɗaga ido ka kalla, akwai ayoyi daga cikin ayoyin Allah. Wa rafa'a ba'dakum fawqa ba'din darajatin liyattakhidha ba'dukum ba'dan sukriya.
فوق بعض درجات ليتخذ بعضهم بعضا سخريا ورحمة ربك خير مما يجمعون.
Allah ya ce nahnu qasamna bainahum ma'ishatahum fil hayatid dunya. Allah ya ce ni na kasafta wa bayi yadda za su rayu da arzikinsu a rayuwar duniya. Jama'a mun ji ko? Allah ya ce ni na kasafta. In ba dun kasafin Allah ba, da ba zai yiwu wani ba dan malami ba kuma ya fi dan malami iya karatun Qur'ani. Inda malami ne zai kasafta, sai ba ma ɗansa kaso mafi yawa. Jama'a muna fahimta? Allah ya ce nahnu qasamna bainahum. Wannan aya ne ko ba aya ba ne? Sai a ce wannan farfeso ne, wannan likita ne, ya ƙure boko, ya yi furfura a boko.
Sai a je a samu wani ɗan talaka da albashinsa bai wuce 30,000 ko 40 ba, ya fi ɗan farfeson gane karatu a makarantar boko. Haka ne ko ba haka ba? Inda farfesosi suke raba wannan fannin, za a fi 'ya'yansu? Haka ne. Arama sai ka samu an yi gasan karatun Alkur'ani, wadda ya zo na ɗaya, na biyu, na uku, dukkansu babu ma wani ɗan malami a cikin ƙasan. Haka ne ko ba haka ba? Wadda ya zo na ɗaya a karatun Ƙur'ani ya samu ba ɗan malami ba ne. Wadda ya zo na biyu ba ɗan malami ba ne. Wadda ya zo na uku ba ma ɗan malami ba ne. Wani ma ka samu babansa ma keke NAPEP ke ja, kuma shi yake cin na ɗaya. Akwai aya ko ba aya? Allah ya ce na rantse da abin da kuke gani. Allah ya ce na rantse da abin da ba kwa gani. Innahu laqawlu rasulin karim.
إنه لقول رسول كريم.
Innahu laqawlu rasulin karim. Allah ya ce wannan Alqur'ani, Allah ya ce magana ne na wani manzo mai karamci, shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Me yasa aka ce innahu laqawlu rasulin karim? Alqur'ani maganan manzo ne mai karamci, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, bayan kuma an ce Alqur'ani maganan Allah ne? Wannan uslubi ne, haka kusan dukkan yaruka suke gudanar da tsarin su. Wadda ya ba da aike akan jingina magana zuwa gare shi, wadda ya kai aike ma akan jingina aike zuwa gare shi. Can kuma a wata sura, innahu laqawlu rasulin karim wa ma huwa innahu laqawlu rasulin karim dhi quwwatin inda dhil arshi makin. To nan kuma mala'ika Jibril ake nufi, nan kuma manzon Allah ake nufi, domin shi ma mala'ika Jibril shi ya zo da aikin Alqur'ani. Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ya isar da Alƙur'anin ma al'ummarsa. Jama'a mun fahimta? Saboda haka ba laifi ba ne a jingina zancen zuwa ga mala'ika Jibril ko a jingina zancen zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, tare da cewa magana ne na Allah. Don me? Don yan aikin Allah ne, da izinin Allah da umarnin Allah suka kawo saƙon. Jama'a mun fahimta? Shi yasa baka yi laifi ba in ka shiga cikin gari ka ce cabɗi tarayakta suna buga aiki a cikin garin nan, daidai ne. In ka ga dama ka ce gwamna yana buga aiki, daidai ne. In ka ce gwamna na buga aiki, yana buga aiki. In ka ce tirayakta, tirayakta kuma gwamna ne yasa su yi aiki. Jama'a mun fahimta? Haka ne. Shi yasa ai mutanen Annabi Saleh alaihi salatu wassalam, raƙumar Annabi Salihu da aka kashe, ai mutum ɗaya ne ya kashe ta. Fanadau sahibahum fata'aba ara.
فتعاطى فعقر.
Allah ya ce suka kirayi sahibinsu, wannan shaƙi wanda ya kashe raƙumar Annabi Salihu. Kawai ya karɓi mashin sai ya caki, ya soki raƙumar Annabi Salihu ta faɗi. Amma da Allah ya zo kawai sai ya ce fakazzabuhu fa'aqaruha.
فعقروها فدمدم عليهم ربهم بذنبهم فسواها.
Allah ya ce fakazzabuhu fa'aqaruha, sun karyata Annabi Saleh. Allah ya ce sai suka kashe ta. Me yasa aka ce su kashe ta? Saboda su suka ce ya kashe ta. Jama'a mun fahimta? Saboda haka a can sai aka ce ya kashe ta, a nan sai aka ce sun kashe ta. To duk abu ɗaya ne. Ya kashe ta, eh, shi ya soke ta. Sun kashe ta, su suka ce ya soke ta. Shi yasa a musulunci man sagir, idan aka samu wani yayi kisan kai na ganganci, sai aka samu waɗansu ne suka haɗu suka sa shi yayi kisan, ko sun kai su 10, duka da a kashe su, kamar sun yi kisan ne. Jama'a mun fahimta? Allah ya ce innahu laqawlu rasulin karim wa ma huwa biqawli sha'ir.
وما هو بقول شاعر قليلا ما تؤمنون ولا بقول كاهن قليلا ما تذكرون.
Wa ma huwa biqawli sha'ir. Allah ya ce Alqur'ani ba zancen mawaki ba ne ba. Kalilan ma tu'minun. Allah ce amma kaɗan ne suke imani. Wala bi kauli kahin. Allah ce ba fa zancen boka ba ne ba. Kalilan ma tadhakkarun. Allah ce kaɗan ne suke wasu. Kasan Larabawa da suka tashi faɗa da Alƙur'ani, sai suka yi ta tunanin me da su jingina ma Alƙur'ani. Har Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya bar duniya, sun gagara ɗaukan matsaya a kan shi, domin duk abin da suka jingina mishi ko suka jingina ma Alkur'ani, sai an samu wani daga cikinsu da zai ce gaskiya wannan ƙarya ne.
E, shi yasa yana daga cikin abin da mutanenmu suka gagara nasara. Ba a nasara man sagir da sharri. Kar ka ma wani sharri, duk yadda kuke rikici ka faɗi gaskiya a kan shi. Mishi yarfel ba isa ka yi galaba a kan shi. Ƙarshe sanadiyar mai sharri ka ƙara taimakon al'amarinsa. Kar ka ma wani sharri wai don kuna rigima da shi. Abin da bai yi ba ka ɗebo ka yarfa mishi, kai kar ka ɗauka da ka yi galaba a kan shi. Yana daga cikin wautan 'yan siyasa. E, su suna ganin sharri ma junansu zai taimake su. A'a, ba a galaba da ƙazafi, ba a galaba da ƙirƙiran magana a jefi wani da shi. To sai suka nace, suka nace, sai sun jefa ma Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam wani suna, wani sharri wadda za a kalle shi da wannan sharri. A wani waje, bal qalu abgasu ahlamin.
قالوا أضغاث أحلام بل افتراه بل هو شاعر فليأتنا بآية كما أرسل الأولون.
Bal qalu abgasu ahlamin. Allah ya ce bari cewa suke yi yaye yayen mafarki ne. Wai Alkur'ani in Annabi sallallahu alaihi wasallam ya je ya kwanta bacci, duk abin da ya mafarki sai ya tashi ya tara mutane, sai ya ce musu Allah ne ya faɗi wannan abu. Kai kaga Alkur'ani ya kama da mafarki? Bal qalu abgasu ahlamin. Allah ya ce cewa suke yi mafarke mafarkensa na shirme da yake yi shi yake zuwa yake faɗa. Waɗansu suka ce gaskiya za mu ji kunya in mun ce wa mutane mafarki ne. Baliftarahu, mu ce kawai ƙirƙirowa yake yi, yadda ake ƙirƙiran Nobel, to mu ce kawai labaru ne yake zama yake ƙirƙiro kayansa. Waɗansu suka ce haba ko kuwa, duk masu fasahar mun nan a gagara wadda zai ƙirƙiro labari irin labarinsa. Bal huwa sha'ir, suka ce mawaƙi ne. Bayan suka ce ka ga mawaƙa nan muna kallon su. Falyatina bi ayatin kama ursila al-awwalun, ya zo mana da aya, ma'ana mu'jiza, kamar yadda aka aiko manzannin farko. To wata ya zo ya fashe. Wa in yarau ayatan yuridu wa yaqulu.
إن يروا آية يعرضوا ويقولوا سحر مستمر.
Allah ya ce to ga kuma ayar ta tabbata, suka bijire suka ce sihiri ne. Walaqad na'lamu innahum
ولقد نعلم أنهم يقولون إنما يعلمه بشر لسان الذي يلحدون إليه أعجمي وهذا لسان عربي مبين.
Allah ya ce walaqad na'lamu annahum walaqad na'lamu annahum la yaquluna innama yu'allimuhu bashar. Allah ya ce mun sani cewa suke yi wai wani mutum ne yake koya ma Annabi Qur'ani, yana zuwa ne in ya shirya mishi zance, shi kuma sai ya zo ya ce Qur'ani ne. Allah sai ya ce lisanul ladhi yulhiduna ilayhi ay yumiluna ilayhi a'jamiyun. Allah ya ce to ai yaren da suke jingina Qur'anin gare shi, mutumin da suke cewa shi ya koya ma Annabi Qur'anin ba ajame ne, ba balarabe ba ne. Wa haza lisanun arabiyyun mubin. Allah ya ce wannan kuma Qur'anin balarabe ne wanda yake cike da fasaha. Wannan abin karantawan balarabin karatu ne, mubin, wanda yake da bayani daki-daki. Jama'a kun gani? Da suka tashi cankowa sai suka canko zero, sai suka kuma nuna wani ba ajami wadda ba balarabe ba, sai suka ce shi yake koya ma Annabi Qur'ani. Allah ya ce a'a, kamar a ce wani bahaushe ne ya goge a Hausa, yana zantuttukansa da Hausa, da ka tashi nuna wai malaminsa sai ka nuna wani Ibo wadda baya jin Hausa sosai, sai ka ce shi yake koya mishi. Kaga hankali ba zai kama ba. Nan ma kaga sun faɗi. A wani gun, ya ayyuhal ladhi nuzzila alaihi dhikru innaka lamajnun.
يا أيها الذي نزل عليه الذكر إنك لمجنون.
Suka ce ya ayyuhal ladhi nuzzila alaihi dhikr, ya kai wadda aka sassaukar mishi da wannan ambato, wannan Alqur'ani, innaka lamajnun, lalle kai mahaukaci ne.
A inna latariku alihatina li sha'irin majnun.
ويقولون لتاركو آلهتنا لشاعر مجنون.
A inna latariku alihatina li sha'irin majnun, suka ce yanzu ma bar ababen bautanmu saboda wani mawaki mahaukaci. Wai Annabi sallallahu alaihi wasallam shine mahaukaci. Haka suka yi ta yi. Allah ya ce bal kadzabu bil haqqi lamma ja'ahum fahum fi amrin marij.
ما جاءهم فهم في أمر مريج.
Allah ya ce bal kadzabu bil haqqi lamma ja'ahum. Allah ya ce a'a, sun ƙaryata gaskiya lokacin da gaskiya ta zo musu. Allah sai ya ce fahum fi amrin marij. Allah ya ce sai ga su a cikin wani al'amari mai raurawa, mai rashin daidaito. Duk lokacin da kuka haɗa kai akan kin gaskiya, to Allah kuma ba zai bar ku kanku ya haɗu ba. Wata rana manyan Ƙuraishawa waɗanda suka kafirce ma Allah sun taɓa kai ziyara ma Walid ibn Mughira. Yana daga cikin mafi fasaharsu wadda ya tsananta faɗa da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, yake faɗa da Alƙur'ani, mai dukiya ne, yana kashe dukiyarsa wajen faɗa da musulunci. To bayan sun zauna sun tattauna, sai Walid ibn Mughira sai yake ce musu, to kun ga muna da wani gangami da duniyar Larabawa duka za ta haɗu a wannan shekara. Labarin Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya yaɗu ko'ina a duniya. Idan aka iso Makka, kowa na zuwa zai fara tambayan mu ne meye gaskiyan labarin Muhammadu. Saboda haka mu yi ƙoƙari mu zama tsintsiya maɗaurin ki ɗaya, mu ɗauki matsaya ɗaya, yadda dukkan duniya idan sun shigo Makka wannan maganan da su ji a bakinmu a kan shi. Kar wannan ya je yana gaya wa baƙonsa abu kaza, wannan kuma na faɗan wani abu daban, su gane ba mu da hankali, ba mu son sa ne, mun tsane shi. Saboda haka mu haɗu mu tsayi da matsaya, meye matsayinsa? Jama'a kuna fahimta? To aka tara dukkan masu fasaha da iya zance da iya sharri da yarfel, aka haɗu. Walid bin Mughira ya ce to ku me da ku ci, me wani matsaya ya kamata mu ɗauka? Suka ce a'a, ai kafi mu fasaha, kai kawai duba mana. Ya ce a'a, kuma in ji naku tukunna. Wani ya ɗaga hannu ya ce mu daidaita gaba ɗayan mu kawai mahaukaci ne. Wani ya ce kai, ai za a bi da mu wawaye. Mahaukaci, ku yadda kuka ga yake hudubobi da sauransu nan, duniya ta zo ta taru muka ce mata mahaukaci ne, ai za su ɗauke mu mahaukata ne. A canza. Wani ya ce to mu ce boka ne. Shi da kansa uban gayyin ya ce kai, ai duniya kowa ya san boka da shegen ƙarya, wadda ba wadda ya taɓa saninsa da ƙarya, ya za mu yi mu ce boka ne? Wadda bai taɓa cutan kowa ba, boka kuma duk inda yake matuci ne, ya za a yi Muhammadu ya zama boka? Suka ce, ya ce kai ba boka ba ne. Wani ya ce aka yi ta faɗi-faɗi. Kowa idan ya kawo bashin ɗinsa, sai wannan sai ya soka, sai ce wannan ba zai ci ba. Gashi kuma an kusa taro, tunda kuma a wajen a cikin gida ake yi, dole in baki sun iso ai za a yi ta tambaya. To suna so su samu kalma ɗaya ne yadda duk inda aka zo kawai wannan kalman da su faɗa. To shine shi Walid bin Mughira ƙarshe sai suka ba shi dama, sai ya yi yarfel wa Allah da Alƙur'ani. Shine Allah ce zarni wa man khalaqatu wahida.
ذرني ومن خلقت وحيدا.
Allah ya ce ku bar ni da wadda na halicce shi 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 kaɗansa, ba kuɗi, ba dukiya, ba ‘ya'ya, ba matsayi.
Wa banina.
وجعل ذرني ومن خلقت وحيدا وجعلت له مالا ممدودا.
Na'am. Waja'altu lahu malan mamduda, na bashi kuɗi iyakar dukiya, inji Allah. Wa banina shuhuda.
وبنين شهودا.
Allah ya ce kuma na bashi ‘ya'ya, gashi kuma na rayuwa da ‘ya'yansa a duk inda yake. Sai Allah ya ce
ومهدت له مالا ومهدت له تمهيدا.
wa mahattu lahu tamhida. Wa mahattu lahu tamhida. Allah ya ce na yalwata mishi komai iyakar yalwatawa, aminci, kwanciyar hankali, dukiya, ‘ya'ya, zaman lafiya. Allah ya ce duka na bashi.
ثم يطمع أن أزيد.
Thumma yatma'a an azid. Allah ya ce sai gashi kuma wai yana kwaɗayin na ƙara mishi akan abin da na bashi.
كلا إنه كان لآياتنا عنيدا.
Kalla, Allah ya ce ai ba zai yiwu ba. Me yasa Allah ya ce innahu kana li ayatina anida, ya kangare, ya yi tsaurin kai ma'ayoyinmu, in ji Allah.
سأرهقه صعودا.
Sa'urhiquhu sa'uda. Allah ce zan ɗora mishi wata azaba ta tashin hankali.
إنه فكر وقدر.
Allah to wani laifi yayi? Yace innahu fakkara wa qaddar, tsayawa yayi, yayi tunani, yayi nazari, wa qaddara, sai ya kaddara wata mummunan magana akan Alqur'ani.
فقتل كيف قدر.
Allah ya ce an tsine mishi albarka saboda abin da ya kaddara akan Alqur'ani.
ثم قتل كيف
Allah ya ce an tsine mishi albarka saboda abin da ya kaddara a zuciyarsa ya faɗa akan Alqur'ani.
ثم عبس وبسر.
Thumma nazar.
ثم نظر.
Allah ya ce sai ya tsaya yayi nazari bayan ya yi tunani, ya kaddara sharrin da zai yi ma Alkur'ani. Thumma nazara, sai ya tsaya ya ɗan yi nazari, ya sake duba abin da zai faɗa.
ثم عبس وبسر.
Thumma abasa wa basar, sai ya dake, sai ya tsume. Faƙala.
فقال إن هذا إلا سحر يؤثر.
Faƙala in hadha, bi ma'ana ma hadha illa sihirun yu'sar. Yace abin da Muhammadu ke karanta muku ba wani abu ne, sihiri ne da yake koya daga wani waje.
إن هذا إلا قول البشر.
Yace wannan Qur'anin ba wani abu ba ne, magana ne na wani kawai yake gaya mishi a sihirce, shi ma sai ya zo ya sihirce ku sai ya gaya muku.
سأصليه سقر.
Allah ya ce sa uslihi saƙar, sai na babbaka shi a wutan saƙar.
وما أدراك ما سقر.
Allah ya ce kai mai karatu ka san me wutan saƙar kuwa?
لا تبقي ولا تذر.
Allah ya ce in ta kama mutum ba ta barin komai. Allah ya ce kuma ba ta barin ci.
لواحة
Allah ya ce in ta kama mutum la tubki, ba abin da za ta bari. Kasan in wuta ya kona mutum, Allah ya sauke, akan samu wajen da bai ƙone ba. To ita da farci da ko'ina da ko'ina da ko'ina, Allah ya ce sai ta shiga. Wala tazar, kuma ba ta barin ci. Allah ya ce sai mun babbaka shi. To amma dai ba su tsaye da zance akan Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kuma ka duba da kyau, duk abin da za a jingina ma Alkur'ani na yarfel da sharri, idan kana tadabburin Alkur'ani, kana lura da zantuttukan Alkur'ani, kai ka san banda Allah ba wanda ya isa shirya Alkur'ani. Banda Allah ba wanda ya isa yayi wa'annan maganganu da Alkur'ani. Babu janibin da Alkur'ani bai shiga ba. Wani karatun kai kanka sai dai ka gan shi a Qur'ani, tunaninka bai kai ba. Duk wani abu da ake so rayuwa ta cin mishi, sai ka ga abin gashi ƙwalolo a cikin Alkur'ani. Ba zai yiwu in ba ubangijin bayi ba ya iya magana da bayi ta wannan tsari da uslubi. Jama'a mun fahimta? Innahu latanzilu rabbil alamin wa ma huwa biqawli sha'ir. Allah ce ba magana ce ta mawaki ba, ba waƙa bace, ba waƙa bace. Qalilan ma tu'minun. Wala biqawli kahin. Allah ce ba kuma maganar boka bace, boka ya kasa da Alqur'ani. Qalilan ma tadhakkarun. Allah ce kaɗan ne suke wa astuwa. Sai Allah ce tanzilun
تنزيل من رب العالمين.
Tanzilun min rabbil alamin, saukakken littafi ne daga Allah ubangijin talikai. Wa innahu latanzilu rabbil alamin.
وإنه لتنزيل رب العالمين. نزل به الروح الأمين على قلبك لتكون من المنذرين.
Tanzilu rabbil alamin. Allah ya ce yadda al'amarin yake, wannan alqur'ani saukakken littafi ne daga Allah ubangijin talikai. Nazala bihi ruhul amin, wadda mala'ika Jibril ya sauko da shi ala qalbika, akan zuciyarka, litakuna minal munzirin, don ka zama daga cikin masu gargaɗi manzanni, bilisanin arabiyyin mubin, da harshen larabci mai fasaha wadda yake cike da bayani daki-daki. Tanzilul kitabi la raiba fihi min rabbil alamin. Allah ce saukakken littafi ne daga Allah, ba kokonto daga Allah ubangijin talikai. Zalikal kitabu la raiba fihi. Allah ya ce wannan littafi ba kokonto cikinsa, littafi ne daga Allah, littafi ne daga Allah. Abinda ke cikinsa, Allah ya ce duka aike ne daga Allah. Walau taqawwala alaina ba'd
ولو تقول علينا بعض الأقاويل لأخذنا منه باليمين ثم لقطعنا منه الوتين فما منكم من أحد عنه حاجزين.
Allah ya ce walau taqawwala alaina ba'd al-akawil, inda annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam zai jingina mana waɗansu zantuttuka da ba mu faɗa ba, ya ce mu muka faɗe su, la akhadna minhu bil yamin. Allah ya ce da mun azabtar da shi matuka. La akhadna minhu bil yamin. Allah ya ce da mun kama shi, da mun damke shi iyakar damka. Thumma laqata'na minhu alwatin. Allah ce da mun yanke jijiyar zuciyarsa. Allah ya ce mu halakar da shi. Inda a ce annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah ya ce zai kirkiri wata aya ya sa a Ƙur'ani ya ce Allah ne ya ce, kuma ba Allah ba ne ya ce. Allah ya ce la akazna minhu bil yamin, da mun damƙe shi, mun tsananta ukuba gare shi. Summa laqata'na minhu alwatin. Wannan alwatin jijiya ce da kusan ita ce rayuwar zuciya, ita ce rayuwar ɗan adam. Allah ce da mun tsinka ta gabarinsa. Alƙur'ani aike ne na Allah. Ba annabi sallallahu alaihi wasallam shi ya zauna ya shirya alƙur'ani ba. Daga Allah subhanahu wa ta'ala alƙur'ani yake. Domin a shirya da bayi, Allah ya yi wahayin alƙur'ani ga manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wa idza tutla alaihim ayatuna bayyinatin qala alladhina la yarjuna liqa'a na'ti biqur'anin ghairi hadha.
وإذا تتلى عليهم آياتنا بينات قال الذين لا يرجون لقاء نأت بقرآن غير هذا أو بدله قل ما يكون لي أن أبدله من تلقاء نفسي إن أتبع إلا ما يوحى إلي إني أخاف إن عصيت ربي عذاب يوم عظيم.
Allah madaukakin sarki ya ce wa idza tutla alaihim ayatuna bayyinat, idan aka karanta musu ayoyin mu bayyanannu, qala alladhina la yarjuna liqa'ana, Allah ya ce waɗanda ba su fatar haɗuwa da mu, ba su fatar sakamakon lahira, ba su tsoron azabar lahira, sai su ce ma annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam iti bi qur'anin gairi haza, ka zo mana da wani qur'anin, ka zo mana da wani abin karantawa, wani alqur'ani ba wannan ba, wannan kan ba za mu yadda da shi ba, au baddilhu, ko kuma a ɗan yi gyare-gyare a cikinsa, akwai ayoyin da muke so a cire. Qul, Allah ya ce ka ce musu ma yakunu li an ubaddilahu min tilqa'i nafsi, ka ce musu ba zai yiwu akan cin gashin kaina da kaina in canza alqur'ani ba. In attabi'u illa ma yuha ilai, ba abin da nake bi sai abin da nima aka mun wahayi, yadda aka yi wahayin alqur'anin nan haka nima nake bin alqur'ani. Inni akhafu in asaitu rabbi azaba yawmin azim, ina tsoron azaba a wata ini mai girma idan har na sabi Ubangiji na. Jama'a muna fahimta? Ce mishi suka yi a zo da wani qur'ani, wannan ba za su yadda da shi ba.
Ko kuma a zauna shi wannan ƙur'anin a yi gyare-gyare a cikinsa, inda maganarsa ce tashi ta cin gashin kansa, ba sai gyara kayansa ba? Ya ce musu, to ni ma haka aka mun wahayinsa, kuma haka nake binsa. Ma ya kunu li an ubaddilahu min tilqa'i wajhi, ya ce ba zai yiwu gare ni in canza alƙur'ani ba akan cin gashin kaina da kaina. Wannan ya tabbatar da alƙur'ani littafi ne na Allah. Allah ya yi wahayin alƙur'ani zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. In attabi'u illa ma yuha ilayya, ba abin da nake bi sai abin da aka mun wahayinsa. Ai wani lokaci sun taɓa zakewa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ya kamata a samu gyara a ƙur'ani da shari'a da Allah ya shari'a. Suka ce min shiga ga Hubal, irin su Lata, irin su Uzza da Manata, duka jama'ar mu akwai masu bautansu. Ka zo mu daidaita a tsakiya, tauhidul adiyan. Eh, addini ɗaya ne. Ƙarya ne, ƙarya ne, addini ba ɗaya ba ne, ba ɗaya ba ne. Addinin Allah musulunci.
إن الدين عند الله الإسلام.
Inna dina inda Allahil Islam, addini a gun Allah, Allah ya ce musulunci. Kasan akwai waɗanda farfagandansu a cikin al'umma shine a zo a haɗe addini waje ɗaya ko? Eh, suna nan suna ta barbaran al'umma. Eh, ai shi ma addini yake, to ai kuma ai addini, ai duka addini ne. A ƙarya ne. Suka ce to ya kamata a zo a samar da tsari a haɗe addinin nan kawai, da mu da kai zama wata ran kai ma za ka ɗan kai mana ziyara wajen Hubal. In wani abu ya taso na Uzza, kai ma ya kaɗan kai ka ɗan je, mu ma kaga wata ran mu ɗan zo masallaci. Allah ya ce a'a, wala tudi lil kafirin wal munafiqin.
فلا تطع الكافرين والمنافقين ودع أذاهم وتوكل على الله وكفى بالله وكيلا.
Wa in kadu la yaftinunaka anil ladhi awhayna ilayka.
ليفتنونك عن الذي أوحينا إليك لتفتري علينا غيره وإذا لاتخذوك خليلا. ولولا أن ثبتناك لقد كدت تركن إليهم شيئا قليلا. إذا لأذقناك ضعف الحياة وضعف الممات ثم لا تجد لك علينا نصيرا.
Allah ya ce wa in kadu la yaftinunaka anil ladhi awhayna ilayka. Allah ya ce sun yi dab da su fitine ka ga barin abin da muka yi maka wahayi. Wa in kadu la yaftinunaka anil ladhi awhayna ilayka. Allah ya ce sun nace, sun matsa lamba. Allah ya ce akan su fitine ka anil ladhi awhayna ilayka, akan abin da muka yi maka wahayi, litaftariya alaina ghaira, don ka kirkiro mana wani abu ba wadda muka maka wahayi ba. Wa idan lattakhadhuka khalila. Allah ce da ka musu haka da sun riƙe ka badaɗi masoyi na kut da kut. Walaula an thabbatnaka, Allah ce ba dun mun kafe ka akan shiryan mu ba, laqad kitta tarkanu ilaihim shay'an qalila, da ka dan karkata kaɗan zuwa ga abin da suke so. Idan la'azaqnaka dhi'fal hayati wa dhi'fal mamat. Allah ce da mun ɗanɗana maka azabar rayuwa da azabar mutuwa. Duka wannan suna nuna cewa Alƙur'ani na Allah ne, Annabi ba zai canza Alƙur'ani ba, to balle kuma wani farar hula. Jama'a mun fahimta? Alƙur'ani littafi ne na Allah, ba wanda ya isa ya canza shi. Wannan yana nuna cewa Allah ya yi wahayin Alƙur'ani wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Mafi muni, mafi muni daga cikin laifuffuka da mutum zai shine ƙarya ma Allah. Ƙarya ma Allah. Allah ya ce walau taqawwala alaina ba'd al-aqawil. Inda wani mai zance zai jingina waɗansu zantuttuka gare mu, la'akasna minhu bil yamin. Allah ce da mun azabtar da shi iyakar azabtar.
Summa laqata'na minhu alwatin. Allah ce da mun halakar da shi. Ba wanda ya fi zalunci kamar wanda ya yi wa Allah ƙarya. Wa man azlamu mimman iftara ala Allah kadiban aw kazzaba bi ayatihi
ومن أظلم ممن افترى على الله كذبا أو كذب بآياته إنه لا يفلح الظالمون.
innahu la yuflihu zalimun. Allah ya ce ba wanda ya fi zalunci, ba wanda ya fi zalunci kamar wanda ya ma Allah ƙarya ko ya ƙaryata ayoyin Allah. Ya ma Allah ƙarya ko a karanta ayoyin Allah ya ƙaryata ayoyin Allah. Innahu la yuflihu zalimun. Allah ya ce azzalumai ba su nasara. Gashi nan, faman azlamu mimman iftara ala Allah kadiban wa man azlamu mimman iftara ala Allah kadiban, wurare da yawa cikin Alkur'ani. Allah ce ba wanda yafi zalunci kamar wanda zai kirkiri ƙarya ma Allah, kamar wanda zai kirkiri ƙarya ma Allah. Wa man azlamu mimman iftara ala Allah kadiban ulaika yu'raduna ala rabbihim.
ومن أظلم ممن افترى على الله كذبا أولئك يعرضون على ربهم ويقول الأشهاد هؤلاء الذين كذبوا على ربهم ألا لعنة الله على الظالمين.
Allah ya ce wa man azlamu mimman iftara ala Allah kadiban, shin wa yafi zalunci? Ba wanda yafi zalunci. Allah ya ce kamar wanda ya kirkiri ƙarya ma Allah, ya jingina ma Allah ƙarya. Ulaika yuraduna ala rabbihim, ranar alkiyama za a yi faretin su a gaban Allah. Wa yaqulu al-ashhad ulaika yuraduna ala rabbihim wa yaqulu al-ashhad, masu ba da shaida a gaban Allah mala'iku ne, manzanni ne, annabawa ne, salihai ne, da su ce ula'ika allazina kadhabu ala rabbihim, ga waɗanda suka ma Allah ƙarya. Ala la'anatullahi ala zalimin. Allah ce ku saurara ku ji, la'anar Allah ta tabbata akan azzalumai. Amin. Shi yasa ko wannan fatawa da kaji ake fatawa fatawa ba a zari ruga. Ba a zari ruga. Dole ne ka zan mai taka tsantsan akan ba da fatawa, saboda kar ka shirgawa Allah ko ka shirgawa annabi. Haka ne malala, ba a zari ruga wa fatawa. Magana akan Allah ba ilimi, Ibn al-Qayyim ce yafi shirka da Allah muni abun Allah. Innama harrama rabbi al-fawahisha ma zahara minha wa ma batan.
إنما حرم ربي الفواحش ما ظهر منها وما بطن والإثم والبغي بغير الحق وأن تشركوا بالله ما لم ينزل به سلطانا وأن تقولوا على الله ما لا تعلمون.
Allah ya ce innama harrama rabbi al-fawahisha ma zahara minha wa ma batana wal ithma wal baghya bighairi al-haqqi ko wa an tushriku billahi ma lam yunzil bihi sultana. Na ƙarshe sai ce wa an taqulu ala allahi ma la ta'lamu. Ibn al-Qayyim ce Allah ya fara da wanda ya fi sauƙi, sai na gaba da shi, sai na gaba da shi, sai na gaba da shi, sai ya kare da wa an taqulu ala allahi ma la ta'lamu. Shine ku faɗi magana akan Allah ba ku da ilimi. Karka ce Allah ya ce, Allah bai ce.
ولا تقولوا لما تصف ألسنتكم الكذب هذا حلال وهذا حرام لتفتروا على الله الكذب.
Allah ya ce wala taqulu lima tasifu alsinatukumul kadhiba, kar ku dinga, wala taqulu, kar ku dinga faɗa lima tasifu alsinatukumul kadhiba, abin da harshen ku ke siffanta muku, abin da harshen ku ke rawarawan faɗa yake so ku faɗa. Hadha halalun wa hadha haram, ku dinga cewa abu kaza haram ne, abu kaza halal ne. Litaftaru ala Allahi alkadhiba. Allah ce don kar ku je kuma Allah ƙarya. Jama'a mun fahimta? Ka san wani ko musu ake da shi in ya matsu sai ya ce to ai annabi ma ya ce. Haka ne. Annabi ya ce alkadhibu alayya laysa ka kadhibin ala ahli. Yi mun ƙarya, annabi ya ce ba daidai da ma sauran mutane ƙarya ba ne. Man kadhaba alayya muta'ammidan, annabi ya ce duk wanda ya mun ƙarya da gangan falyatabawwa maq'adahu minan nar. Annabi ya ce kawai ya nemi inda zai zauna a wuta kafin a isa. Annabi ya ce wanda ya mun ƙarya da gangan, kar ka yadda, kar ka yadda ka dinga shigo da zantuttuka Na Allah ya ce, annabi ya ce, ba bisa ilimi ba. Kar ka dinga shigo da zantuttuka Allah ya ce, annabi ya ce, ba bisa ilimi ba. Yanzu dai mun ji Allah ya ce walau taqawwala alaina ba'd al-aqawil, inda annabi sallallahu alaihi wasallam zai kirkiri wata maganarsa ya jingina mana ya ce mu muka faɗa, kuma ba mu muka faɗa ba, la akazna minhu bil yamin, Allah ya ce da mun azabtar da shi. Summa laqata'na minhu al-watin, Allah ya ce da mun halakar da shi. Fama minkum min ahadin anhu hajizin, Allah ya ce kuma duk cikin ku ba wanda ya isa ya kare shi. Annabi ai ba zai jingina magana ga Allah ba. To amma kai ana gargaɗin ka ne, ana jan kunnen ka. Abinda baka sani baka ce baka sani ba. Ban sani ba ba jahilci ba ne. Ban sani ba ilimi ne. Ban sani ba ilimi ne, ba jahilci ba ne. Don an tambaye ka ce baka sani ba, ba yana nuna kai jahili ba ne. Allah ya sa mu dace. Sai Allah ya ce wa innahu latazkiratu lil muttaqin.
وإنه لتذكرة للمتقين وإنا لنعلم أن منكم مكذبين وإنه لحسرة على الكافرين وإنه لحق اليقين فسبح باسم ربك العظيم.
Allah madaukakin sarki ya ce wa innahu latazkiratun lil muttaqin. Wannan alqur'ani Allah ya ce wa'azantarwa ne ga masu tsoron Allah. Wa'azi ne wa'azi, tunasarwa ne tunasarwa ne. Ga wane? Allah ce ga masu tsoron Allah. Domin shi alqur'ani da shiriyarsa da duk abin da ke ɗauke da shi ga masu tsoron Allah ne. Shine ma'anar hudan lil muttaqin. Fadhakkir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin. Allah ya ce kai wa'azi, wa'azi na amfanar da mu'mini. Wa innahu latazkiratun lil muttaqin wa inna lana'lamu anna minkum mukaththibin. Allah ya ce kuma mun sani a cikin ku akwai masu karyatawa. Akwai waɗanda za a karanta alqur'ani su karyata. Wa innahu lahasratun alal kafirin. Allah ya ce asara ce, nadama ce akan kafiri. Duk kafiri sai yayi ɗan da na sani, yayi ya shiga uku akan karyata alqur'ani. Wa innahu lahaqqul yaqin. Allah ya ce alqur'ani yaqini ne na gaskiya da gaskiya. Lahaqqul yaqin, haƙiƙan yaqini ne alqur'ani. Duk abin da yake tabbas ne bai kai tabbas ɗin alqur'ani ba. Duk abin da yake gaskiya ne abun gaskiyansa bai kai gaskiyan alqur'ani ba. Duk abin da ka gani a qur'ani haka abin yake. Wa innahu lahaqqul yaqin. Fasabbih bismi rabbikal azim. Allah ya ce kai tasbihi da sunan Ubangijinka wanda yake mai girma. Ma'ana ka tsarkake Allah, ka tsarkake sunayen Allah Ubangijinka mai girma. Ka zan mai guje ma shirka, ka zan mai guje ma tarayya ma Allah, ka zan mai tsarkake Allah, ka zan mai tsarkake sunaye da sifofi na Allah subhanahu wa ta'ala. Bayan Allah, wannan shine ƙarshen suratul Haqqa. Abinda muka karanta ciki daidai, Allah ya ba mu ladansa. Wadda muka yi kuskure, Allah ya yafe mana. Sai wani sati idan Allah ya kai mu, mu zo mu shiga sabuwar sura. Fa subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Amin. Wa alaikum assalam.
Assalamu alaikum. Malam, ina hukuncin mai bin sallar limamin da bai gama iya karatun Qur'ani ba? Misali, ya yi karatu ko Warash ko na abu, sai kuma yanzu yana so ya Hafsa. Sai hakan sai ya dinga sa wurin fataha ya yi mata kisra. Wani wurin kuma wurin madda ne ba dai maddan ba, ko kuma sai yi ta karama. To dai makamancin haka haka.
Abin da ya kamata shine duk lokacin da aka samu liman na da kurakurai a cikin karatun Alkur'ani, matakin farko gyara ake mishi da nuna mishi abubuwan da suke kurakurai ne. Kai da ka san yana karanta Alkur'ani ba daidai ba, musamman Fatiha yadda ka faɗa, so ba daidai ba ne bai iya karatun Fatiha ba kuma ka zo kana bin shi sallah. Amma abin da ya fi komai kyautatuwa shine ka yi ƙoƙari wajen gyara mishi wannan karatun Fatiha, ko ka yi amfani da waɗanda Da su gyara mishi. Sau da yawa matsalar da muke samu wajen isar da saƙo shine kai ka san wata in kama wani gyara ba zai gyara ba, amma akwai wanda ka san suna jituwa, in ya gyara mai zai gyara. To tun da buƙatar ka yi gyaran, sai ka je ka gaya ma waɗanda in sun gyara mishi zai gyara. Domin sau da yawa mutane sukan ji haushin abin da kake kai ba don ba su son abin ba, kai suke jin haushi. Wannan kuma dama jahilci. Adawarka da mutum da ƙiyayyarka da mutum bai kamata ka ki gaskiyar da yake tare da shi ba. To amma kai kuma mai karantaswa, damuwarka a samu gyara ta hannunka ne ba ta hannunka ba. Saboda haka idan misalin liman ne yana da waɗanda suke tare ko sun sani, sai ka gaya musu. In ka fahimci kai ko ka faɗa waccar ƙullin da take tsakanin kun zai sa ya ƙi sauraron ka, sai ka gaya ma waɗanda in sun gaya mishi zai saurara. A ce wani ne kuke tare da shi yana wani abu da ba daidai ba, kai in ka mishi magana wata zai ma rashin kunya. Idan yana da babba ko wani makusanci wadda ka san in wane ne ya mai magana zai ji, sai ka je ka gaya mishi, tunda kai damuwanka iyakaci a gyara wannan abu. To amma matsalar ita ce yadda za a kai gyaran, sai ka ga an tunzura wadda za a gyara mishi, ba tare da cewa kai kuma don an ma nasiha ko gyara ta yadda baka ji daɗi ba haka dalili ne da zai sa ba za ka karɓi gaskiya ba. Wannan halaka ce. Ko maƙiyinka ne ya ma gyara, dole ka karɓi gyara in kana so ka dace da alkhairan duniya da lahira. Ko wadda kake gaba da shi ne ya ma gyara, dole ne akan ka ka ɗauki wannan gyaran. Abinda muke magana, kai kuma da za ka yi gyara, ka dubi hanyar da ta dace a samu a gyara. Saboda haka idan bai iya karatun Fatiha ba, babu a kanka a ce ka zo ka bi shi sallah bayan bai iya karatun Fatiha ba. Amma abin da ya fi komai muhimmanci kuma, wace hanya za ku bi a gyara mishi domin ya kuɓuta, waɗanda suke bin shin su kuɓuta. Amma idan an gyara mishi yaƙi, to nan kuma babu a kanka a ce ka ci gaba da binsa sallah akan haka. Amma in yana gyarawa fa ni'ima, wannan kuma sai a ci gaba da binsa sallah har kuma lokacin da harshen shi zai nuna akan Alkur'ani. Wannan shine. Kuma al'aslu ma, Malam Ibrahim, bai kamata a ce a sa limamin da bai iya karatun Qur'ani ja mutane ba. Liman, annabi ya ce ya ummukum aqrabukum likitabillah, wanda ya iya karatun Alkur'ani shi ake sawa limanci. Saboda kaga tun farko abin da ya kamata a kiyaye shine ya iya karanta Alkur'ani ko bai iya ba. To amma in kuma ya riga ya zama liman, to nan kuma ba cewa za a yi a cire shi ba, cewa da a yi a koya mishi, shikenan sai ya koya. Na san lokacin da aka samar da makarantu da cibiyoyi wa limamai da aka yi ta koya musu karatun Alkur'ani, a wancan lokaci da yawa ba su iya karatun Alkur'ani ba. Amma daga baya da suka yi wannan kwasa-kwasai na karatun Alkur'ani, wani in ka ji ma sai ka ɗauka ya taɓa zuwa musabaka, ya iya tun da ya sa ma kansa cewa zai yi. Allah ya sa mu dace. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Malam, akwai bambancin addini kenan da waɗanda suke cewa ba bambancin?
Akwai bambancin addini mana, malam Ebu. Akwai bambancin addini, akwai bambancin addini, akwai bambancin addini, akwai, akwai, akwai. Amin.